Najeriya wajen rage masa matsaloli da ke cikin
Duk mutumin da zai zauna sai dai a ciyar da shi ko kuma a kawo a bashi, ba abin da shi zai yi ya dogaro da kanshi a kai, yana mai da kanshi baya. Sannan wanda yake kawo ya bashi na kullum ragewa yake yi. Shi ya koyi sana'a, sana'an nan zai zama kaman services ne zai yi rendering, ko a ce aiki ne wanda zai yi a biya shi. Da ya yi wa aikin nan ya ƙara shi gaba, shi da aka biya shi, shi ma ya ƙaru gaba, shi ma ya ƙaru gaba. Idan mutum ɗaya ya ci gaba a North East Region, North East Region gabaki ɗaya ta karu da mutum ɗaya. Balanta ba mutum ɗaya ba, dubban jama'a ne za su ci gaba. Kaga talauci dai za a ce zai ragu, ko da ba zai kare gabaki ɗaya ba.
Ce shi ɗan asalin jihar Adamawa ne da ke tarayyar ta Najeriya, ɗaya daga cikin jihohin yankin arewa maso gabashin ƙasar da ke fama da rikicin na Boko Haram. Ya shaida mayar da hankali ne wajen koyawa mata sana'o'in dogaro da kai. Shin ko menene dalilin sa? Ta yadda ya shaidawa Al'amin a hirarsu.
Mace ita ce gida, mace ita ce gari. A gida su kutum in ka samu mace tana da zafin nama, tana da kuzari, tana aiki, za ka samu gidan nan ba zai miji yake da zafin nema ya kawo, in dai mace ba ta da tattali ba za a je gaba ba, je gaba baya ake ta kawo. Amma in mace na da tattali ko mijin bai da tattali, za ka samu gidan din za.
Nan yaya, wani irin sana'o'i kenan za ku koya wa musamman su mata?
Akwai agric sector wanda ya shafi harkar noma, akwai vocational sector wanda ya shafi hanyar sana'o'i, sector wanda ba harkar noma ba, ba harkar sana'a ba, kamar kere-kere ko su yi tukwane ko su saka rigan sanyi ko su saka abin shimfiɗan yaro.
Babban sakatare, bari mu ji ta bakin su matan dangane da abin da ka bayyana, inda za mu ji ta bakin shugabar mata ta wannan ƙungiyar taku, Fatima Usman, wadda ta kasance 'yar asalin jihar Gombe, ɗaya daga cikin jihohin yankin arewa maso gabashin Najeriya.
Kamar yadda wannan ƙungiya ta taso za ta tallafa wa mata waɗanda suke cikin wato kangi wato na rayuwa. Ana cikin wani mawuyacin mahallinsu, kuma wannan abin sai ya sa matan suka zauna kawai sai dai a kawo abinci, gudumawan abinci a ba su, a dafa a ba su.